Alaikum wa rahmatullah. A yau muna Litinin 2 ga watan Disamba shekarar 2024. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Yuguda. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ƙaddamar da cibiyar kula da lafiya mai gadaje 25 tare da cibiyar koyar da sana'o'i a ƙaramar hukumar Tudun Biri da ke jihar. Domin cika shekara guda da wani jirgi mara matuƙi ya kai hari a yankin. Gwamnan ya kuma raba buhu 300 na shinkafa mai nauyin kilogiram 50 da kuma buhun masara shi ma 300 da kuma takin NPK buhu 500 ga al'ummar yankin. Idan za a iya tunawa dai, tun a daren ranar Laraba 3 ga watan Disamba shekarar da ta gabata, sama da mutane 80 ne suka rasa ransu lokacin da wani jirgin yaƙi mara matuƙi na sojoji ya kai wa mutanen ƙauyen hari da kuskure a wajen bikin Maulidi. Gwamna Uba Sani ya jagoranci tawagar gwamnati bayan faruwar lamarin, inda ya yi alƙawarin samar da ababen more rayuwa kamar irin su titi, ruwan sha, makaranta da kuma asibiti, sai kuma cibiyar koyar da sana'o'i ga al'umma. A jiya Lahadi ne ya ƙaddamar da cibiyar kula da lafiya a matakin farko mai gadaje 25 tare da motar ɗaukar marasa lafiya da cibiyar samar da fasaha. Ya tabbatar da cewa za a bayar da jari ga waɗanda suka samu ƙwarewa a ɓangaren koyar sana'o'in. A ƙarshe gwamnan ya yi alƙawari ga mazauna yankin waɗanda suka rasa 'yan uwansu yayin harin cewa gwamnatin Kaduna za ta ci gaba da bibiyar lamarin har sai waɗanda suke da hannu kan lamarin sun fuskanci hukunci daidai da abin da suka yi.
'Yan bindigar da suka yi garkuwa da ƙananan yara huɗu a gida ɗaya a jihar Kaduna sun rage kuɗin fansar da suka nema daga Naira miliyan 300 zuwa Naira miliyan 25. A ranar Talatar da ta gabata ne wasu 'yan bindiga suka kutsa cikin wani gida a unguwar KKA a yankin New Millennium City da ke ƙaramar hukumar Chikun, inda suka yi awon gaba da yaran. Tun a wannan lokacin yaran suke hannun 'yan bindigar, wanda daga bisani 'yan bindigar suka tuntuɓi mahaifin yaran, inda suka nemi a basu kuɗin fansar da ya kai Naira miliyan 300, tare da barazanar hallaka yaran masu shekaru 2 da ɗan shekara 9 da ɗan shekara 12 sai kuma mai shekara 14. Sai dai a yau Litinin mahaifin yaran ya shaidawa jaridar Aminiya cewa an rage kuɗin fansar da aka nema zuwa Naira miliyan 25. A nan kuma gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce bai kamata a aiwatar da dokar garambawul ta haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake so a yi a yadda take ba. Gwamna Zulum ya ƙara da cewa idan har aka amince da ƙudurin, mafi yawan kuɗaɗen da ake samu daga harajin na VAT za su tafi jihar Legas ne kai tsaye. Sai dai ya yi gargaɗin cewa idan har shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da ƙarfinsa wajen ganin an zartar da ƙudurin a gaban majalisar dokokin ƙasar nan ba tare da yin gyare-gyaren da ya kamata ba, to al'ummar Najeriya ba za su ji daɗi ba. Zulum ya tabbatar da cewa shi baya adawa da gwamnatin shugaba Tinubu, amma yana buƙatar a samu ƙarin lokaci domin tuntuɓar juna kan shawarwarin sake fasalin harajin bisa tsarin dimokuraɗiyya. Sai dai duk da adawar da wasu ɓangarorin suke yi a kan ƙudurin, tuni Majalisar Dattawa ta miƙa ƙudurin don karatu na biyu. Jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya da ke sashen kula da laifukan intanet sun bankaɗo wani gungun 'yan ƙasar waje waɗanda suke da hannu wajen aikata laifukan da ke da alaƙa da zamba a intanet. An kama waɗanda ake zargin ne a yankin Jahi da ke babban birnin tarayya Abuja. A yayin da ake gudanar da binciken, jami'an 'yan sandan sun ƙwato kayayyaki da dama daga hannun waɗanda ake zargin, waɗanda suka haɗa da wayoyin hannu da kuma kwamfutoci iri daban-daban. Tuni dai rundunar ta gurfanar da 'yan ƙasashen wajen su 113 a gaban kotu bisa zargin su da aikata manyan laifuka da suka haɗa da zamba ta intanet da samun bayanan sirri ba bisa ƙa'ida ba da damfara ta hanyar tallace-tallace, sai halasta kuɗaɗen haram da kuma shige da fice ba bisa ƙa'ida ba. A yau Litinin ne ma'aikatan lafiya a Najeriya suka ƙaddamar da shirin allurar rigakafin cutar malaria kan yara 'yan ƙasa da watanni 5 da haihuwa. An ƙaddamar da shirin ne a jihohin Bayelsa da kuma Kebbi, inda matsalar wannan cuta ta fi addabar al'umma. Najeriya dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da cutar ta yi wa dabaibayi a duniya, kuma ana kallon wannan yunƙuri a matsayin wani babban mataki a yaƙin da ake yi da cutar a faɗin Najeriya. Babban Bankin Najeriya CBN na shirin yi wa ma'aikata kimanin 1,000 ritaya A wani mataki na gyaran fasalin gudanar da bankin. Wannan mataki dai zai ci sama da naira biliyan 50 a matsayin haƙƙoƙin ma'aikatan da abin ya shafa. Wata majiya a bankin ta bayyana cewa matakin ya biyo bayan sake fasalin tsarin gudanar da bankin da kuma buƙatar rage ma'aikata ƙarƙashin jagorancin gwamnan babban bankin, wato Olayemi Cardoso. A yau Litinin ne jaridar Daily Trust ta rawaito cewa babban bankin ya fitar da sanarwa makonni 3 da suka gabata cewa ƙofar yin ritaya kafin lokaci, wato EPP, a buɗe take zuwa ranar 7 ga watan Disambar da muke ciki. Sai dai damar bata shafi ma'aikatan da har yanzu ba a tabbatar da su ba da kuma waɗanda ba su wuce shekara guda da fara aiki ba. Wasu jami'an bankin sun bayyana cewa tuni kimanin ma'aikata 860 suka riga suka nemi takardar neman ajiye aikin a halin yanzu. Wani ma'aikaci ya bayyana cewa waɗanda ake sa ran ritayar tasu suna matakin manajoji ne, musamman waɗanda suka yi aiki lokacin tsohon gwamnan bankin, wato Godwin Emefiele. Daga ƙetare kuma, rahotanni daga ƙasar Gini sun bayyana cewa ana fargabar kusan mutane 100 ne suka rasa rayukansu a wani rikici tsakanin magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar ƙasar a yammacin jiya Lahadi. Rikicin dai ya ɓarke ne a lokacin da ake tsaka da buga wasa wanda aka shirya domin karrama shugaban mulkin sojin ƙasar, wato Janar Mamadi Doumbouya. Wasu jami'an lafiya da suka nemi a sakaye sunansu sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa tuni dai asibitin birni na biyu mafi girma a ƙasar ya cika da gawarwaki. Wasu fayafayen bidiyo da ake ta yawo da su a kafafen sada zumunta sun nuna yadda fusatattun masu kallon suka riƙa gwabza faɗa da juna, inda suka fantsama har kan tituna.
Joe Biden ya isa Cape Verde a ziyararsa ta farko zuwa Afirka a matsayinsa na shugaban ƙasar Amurka. Daga nan shugaban na Amurka zai wuce ƙasar Angola, inda ake sa ran zai bayyana lamunin da ƙasar Amurka za ta bayar don taimakawa wajen gina sabon layin dogo mai tsawon kilomita 1,300. Layin dogon zai haɗa da tashar ruwan Lobito ta ƙasar Angola da yankin da ake sarrafa jan ƙarfe, wato copper, na ƙasar Zambiya da kuma guraren haƙar ma'adanan cobalt na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ana kallon wannan aikin a matsayin wani ƙalubale ga mamayar da ƙasar China ke neman yi a fannin haƙar ma'adanai da ababen more rayuwa a yankin. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tattara labaran, wato Abbas Abdulrahman, ni da na karanta, Aisha Ahmad Iguda, nake cewa mu huta lafiya.